Gari ya waye.
Laraba ta bawa ranar samu, Allah ya ba mu rabon da ke cikin wannan rana.
Amin.
Masu kallo, barkamu da shigowa sashen Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Budi bukulali da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Da fatan za ku ji daɗin dukkan shirye-shirye da muka shirya domin mun kawo muku a daidai wannan lokaci tare da abokin aiki na Mustapha M Kano. Sa'id, kaga na zo na haɗa Mustapha ɗin kuma na ƙara M kuma sai da ƙara Sa'id ɗin. Mustapha Kano. Gaba ɗaya Kano ke da ya zama naka kenan.
Na ji daɗi. Masu kallo, barkanmu da safiya.
Barkanka, ya gida?
Lafiya lau, ya yau?
Yaya ba zan ce zamantake duk da haka dai still ai ana cikin process ɗin.
Ai koyaushe a cikin zamantakewa ake. Zamantakewa wajen aiki, zamantakewan iyali, zamantakewan saurayi da budurwa, aboki.
Abokanai, abokin aiki da dai shauransu duka.
Amma ni yau dai mu kalli zamantakewan saurayi da budurwa.
To, an zo wajen kenan. Mu je dama ai kusan duka a yau gaba ɗaya ranar ma ai kusan abin da ake son a wayar da kan al'umma kenan.
A labarin zamantakewa.
Eh.
Ban na fara tambayan ki da farko.
Ina jin ka.
Me kika ɗauka mace ta tafi gidan saurayi, ba gidan shi ba, gidan iyayensa ta zauna zaman wani lokaci don ta ja ra'ayin shi akan ya aure ta? Me kika ɗauki wannan?
Ban gane ba, azan budurwa ta kwashe kaya ta bar gidan iyayenta gidan saurayi da zama.
Ta koma Da zama.
Saboda me?
Kawai saboda tana son shi, tana so ya aure ta.
A wannan ba tarbiyya. Kwata-kwata ba zai ba yiwu ba. A ina, a wannan zamani da muke ciki, a wannan lokacin da ido yanzu ya buɗe, a no, it's not possible.
So a cikin garin Kano an samu matashiya da ta tarkata ina ta karankata kaf ta koma gidan su saurayi da zama.
Tana ganin kamar saurayi zai guje ta ne, zai bar ta ne, ko kuma wani abu ne ya faru?
Ba wai zai guje ta ba, kawai ta koma don ta yi wai convincing din shi ya ji yana son ta kuma ya aure ta. Kuma abin takaicin ma, ya ce shi fa baya yi. Ya ce ba na so, ba a dole sai a haƙura.
Wani abu gaskiya da ina ganin kamar 'yan matan yanzu da ba su gane ba, su maza dama su an san su da always going su fita su nema. Idan ka kawo musu free of charge ma, suna ganin kamar wannan me yasa ta kawo mun free of charge? So suna neman su ma a je a nemo a irin su su fita su nema din.
Su hustle da kansu.
Su hustle da kansu, su fi daɗin jin daɗin haka.
Idan ma budurwar ce su dan leƙa can su leƙo can har su samu wanda za ta fitin
Ai su dinga zuwa ma a ce ba na yi, ba na ci gaba da cusa kai su, haka maza suke so. Amma kai kanka karan da ai kaga abin ba zai yiwu ba. Amma gaskiya na Mustapha, ina ganin yadda matsalar take, gaskiya ni tambayar da zan yi, ina uwar yarinyar, ina iyayenta? Shi namijin da aka koma aka tattara kaya aka je gidan, ina su? Dan na san ba gidan shi ba ne ba, dole yana ƙarƙashin iyayensa. Su kuma ina iyayen? Karɓo yarinyar suka yi, suka yadda suka bata ta zauna, ko kuma ya abin yake?
Yanda labarin yake, ita ta koma gidan su saurayin da zama kawai saboda tana son ya aure ta. Iyayenta, a tunaninta iyayenta ba su iya yin ƙoƙari ba. Kin san at times idan kina son mutum, iyayenki za su dan yi ƙoƙari su convincing din shi tana da tarbiyya, ka zo ka nema da makamantansu, wanda a al'adance ba daidai ba ne ba.
Su cusa wa yaron son ta kenan?
A bar yaro da yarinya su fahimci junansu, din da yanzu an daina irin kawai jika ga daki ga mata ka, an daina wannan.
Gaskiya kam.
A bari a fahimci juna, bai dan ku sanar da iyayenku sai a zo a magana aure. Amma ita abin da ta yi gaba ɗaya ta tarkata yana ta koma gidansu saurayi.
Na.
Kuma magana fa ake ta kai kwana 100 a wannan
A gani na ina ganin ba za a ba su wannan leverage din wannan time din soyayyan ba ma.
Kuma kuma shi abin da ma yake faɗa, ya dan yi ma'amala da ita ne haka, like yana nuna mata kimata da mutuncinta a matsayinta na mace, bai kamata mutane su ringa tsokanar ta ba dan ta nuna tana son shi da makamantansu.
To kusan 24 hours ina ganin ka.
To wannan abun kawai ta ji a ranta ai duk duniya ba wanda ya dace da ita illa shi.
Kuma an zo saurayin ya ce yana son ta din, ko kuma yaya?
Ya ce baya so.
Ya ce baya so. To ai gashi na sai ta tattara kayan ta koma inda ta Gaskiya kan babba.
Ya ce baya Kin ga matsala ce ba 'yar karama ba. Wannan ya saba ma koyarwar al'ada kwata-kwata, ba al'ada bace ba gaskiya.
Sosai ma, da irin al'adar da muke ciki. Gaskiya bai kamata ba.
Amma kuma wasu suna ganin ai this is nothing, zamani ne.
Ba wani zamani. Ai ina ganin a 21st century inda ma da muke ciki, gaskiya ban ga babe da za ta cika babe da cewa za ta tattara kayanta. Shi yasa gaskiya muke ga iyaye, no matter what, a cikin tarbiyyar da ake son ka ba 'ya'yanka, ka ba su ilimin addini da kuma na boko. Dan gaskiya ina ganin da ce ta yi ilimin boko ko kuma na addini, akwai wani abu da ba zai iya barinta ma ta yi wannan sakacin Har ta tattara kaya ta je ba. Idan a gidan iyayenta take, gayan ya zo ya breaking heart ɗinta, wannan is normal abu, activities ne, characteristics din kamar relationship ne. Amma kawai ka tattara kayanka, ai ba wannan time din soyayya ma in san ka ka sani. She will be pretending, ko ba ya ta dinga pretending mishi ne da kuma da iyayen dan su so ta din.
Kuma duk ba abin lura ma a nan gurin, da ta tashi ta koma gidansu saurayin, a bar shi ma ya aure ta. Shin tana da wani value a idon shi?
Ina value din yake?
Dan da na farko ke kika mai dole ya aure ki. Na biyu, mai biyu za a ce tausayi ne, yanayin yadda kika dawo gidansu kika zauna, sai a ce ka taimaka ka aure ta da makamantansu, ba zai taɓa mutunta ki ba.
Ina zai mutunta ka? Babu mutunci ai.
Iyayenki tunda suka bari kika dawo gidan saurayi da zama, shi ba zai ga mutuncin naki iyayen ba, saboda ba kya jin magana iyayenki.
Babu. Sosai, sosai.
Babu wata uwa da za ta bar yarta ta tafi gidansu saurayi. Antina, ki fa kalla. Idan yarinya ta ce za ta je gidan saurayi ta gaida iyayenta, iyayen saurayi, sai a ce tafi da kaninki.
Akwai close marking da ake baka ai, eh mana.
Je shaf shaf ku je ku dawo kaza kaza.
Kar ka je ka daɗe.
Kuma su karki saki baki.
Gaskiya ka dinga watching word ɗinka, ba komai zaka zo ka faɗa ba.
Karki saki baki. Ko kai kace zaka je gidan surukanka ka gaishe, sai a ce to ka ba a hankali. Wannan fushin naka, sakin baki kar ka yi. Minti 10 ka taso ka fito.
Akwai wani lokacin ba da ake huɗu ake ba ake jan ku da wani saurayi, ake ce idan ka je gidan ko an baka abinci, duk yunwa da kake ci ka ci ka rage, kar ka cinye.
Da a gane.
Idan kuma da nama, idan naman na da tauri, kar ka ma ka ci, kar ka je jan nama ya je shiga maka ido, a zo a shiga uku.
Ta wani masanin halayya muna hira da shi, yake cewa idan ka je wajen budurwa, idan kana son budurwa ka gane cewa za ta yi tattala maka dukiya ko ba ta iya ba. Idan ka je sai ka ci dan kawo min ruwa na sha. In ta kawo maka ruwa ka sha, sai ka rage ruwan. In ka tashi tafiya sai ka ce wannan ruwan fa ya za a yi da shi? In ta iba ta watsar da ruwan nan, to almubazzara ce. Amma in ta ce bar na mai da shi gida, maybe ko alwala a yi ko a wanke hannu, to wannan mai tattali ce. Wannan wani dan logic ne.
Ai ko ina ganin an zubar da mata da yawa a wannan barin. Don so ina ganin ka ai ka riga ka sha ruwan, dan me zan bayar kuma? Ai ya kamata ko a restaurants ne ma, ai in ka sha ruwa sai a barar mana.
Sai a barar kawai. To duk wanda ta barar ta nuna cewa ita ba ta da tattali.
Mustapha, akwai abubuwa gaskiya da dama, amma duk da haka gaskiya mukan jan hankali kamar iyaye da kuma mu ma 'yan matan, gaskiya tarbiyya da gaskiya shine da abu da ya kamata a ce gaskiya mu dinga duba, da kuma al'ummar mu da al'adar mu da kuma addinin mu. Wanda da ganin kamar ba wani zamani bane yanzu wannan bane ba gaskiya kam.
Gaskiya ne. Bari mu je zangon zamantakewa. Masu kallo, ga shirin zamantakewa tare da Aisha Lawal.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana, da fatan mun tashi lafiya. Allah ya samu dace. Dukkanin abu da muka je nema a wannan rana, Allah ya ba mu dacewa a kansa. 'Yan kasuwa wanda suka fita aiki, yara da suka tafi makaranta, Allah ya dawo da su lafiya. Kamar kullum a daidai wannan zango a waye wannan rana, ina tare da Hajiya Khadija Indaba da kuma Malam Ismail Unique. Za mu tattauna akan unique topic kuma, sai ku biyo mu, ko in ce maudu'i mai matuƙar ƙayatarwa, sai ku biyo mu don jin yadda hirar za ta kasance. Malama Khadija.
To Hajiya Aisha, na jikin ɗaura min hajiya. Ko mun kusa tafiya?
Eh to, A'a to, yana kusa ai.
Allah ka kira mu.
Ai kin san a Kanon ku kowa hajiya ne. Duk inda ka shiga hajiya ne. Alhaji, barka da yau.
Yauwa.
Ka san aka ce hajiya sai a ce Alhaji kawai, sai a wuce wajen. A Kano da gaske kowa hajiya da Alhaji ne.
Amma suna kuskure, mun fi son idan an kira mu a kira ka da na gaskiya, ya fi daɗi.
A in ka je din, in ka je a ce ma in baka je ba, wato kuma so a bambanta da ku da ya ku bayi.
Eh, gaskiya. Kawai Ai gwara a kira ka da sunan ka ƙarara.
In baka je ba.
Gaskiya kam.
Khadija, ya al'amura, ya rayuwa?
To alhamdulillah.
Ya iyali?
Suna can, an bar su a gida.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Malam Ismail, akwai iyali?
Eh, alhamdulillah akwai iyali.
A gurguje, waye kai? Tunda dini wannan ni ina ga karanka na farko.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yaya kuma na ga an tafi dogon daga sallama ma ka ci awa 2.
Mai magana Ismail Abdullah Adam.
To Allah ya sa mu dace, Malam Ismail. Batun da muka shigo mu tattauna a ciki, amma kamun mu shiga cikin shirin, a matsayin ku na matasa, ina so in ɗan yi wani tambaya akan ƙasar mu Najeriya. Hajiya Khadija, me kika ga yafi ci mana tuwo a ƙwarya a daidai wannan lokacin, wanda ke idan aka baki dama za ki iya gyarawa?
To, abubuwa ne da yawa, amma a gurguje talauci za mu ɗauka a ɗungurungum. Yanzu shi yake dukan duk wani mutumin da yake cikin ƙasar nan ta Najeriya. Talauci ba gaba ba, ba baya ba.
In aka baki dama, ta yaya kike ganin za ki iya gyarawa?
Ta daidai yadda kawai fahimtata da ƙwaƙwalwata da abin da Allah ya bani in taimaka na ƙasa da shi ɗin.
Malam Ismail.
Na'am.
Kawai in ce Unique kawai ma aje malam ɗin. Da kake zuwa, me ka gani wanda a matsayin ka ɗan ƙasa ya so sa maka rai, kuma da so samu ne zaka ci kai da ba haka ya kamata ya kasance ba?
Gaskiya ai ni a matsayina na matashi ɗan ƙasa, abubuwan da nake so a Najeriya suna da yawa. Amma mafi ƙanƙanta abin da na fi so ya gyara a Najeriya abu guda ɗaya ne. Shine a samar da tsayayyar wutan NEPA da kuma matasa su samu aikin yi. Shine babban burina.
Eh, gaskiya aka samar da wuta abubuwa da dama za su canza.
Tabbas.
Ta fannin zamantakewa, Hajiya Khadija, me kike ga yafi mana ci mana tuwo a ƙwarya? Wata ta turo mu, watakila mu fara da ansa tambayar ta. Da na mata alƙawari idan ba su mama ba ne suka zo, ta ce in gaya masu mama shi, amma duk wanda ya samu daman zuwa zan iya tambayan shi. Ta ce a halin da take ciki akwai irin kin san aure ba ƙalubale ne da dama, amma matasa 'yan mata da suke waje ba lalle su fuskanci yanda rayuwar cikin auren yake ba sai an shiga tukunna. Ce lokacin sai take ga kamar har gara ma ta shiga auren ta fito, har gara ta yi auren ta fito akan ta zauna a bazawararta, ai akan ta zauna a budurwarta, bata dai tashi daga wannan layin ba na markaɗi da ake cewa. Idan zaki ba ta shawara, me zaki ce mata?
To gaskiya ni shawarar da zan bata da wannan tambaya da ta aiko da ita, ta bar har kullum ina faɗa, musamman idan aka kawo min misali irin wannan ita tambaya. Shi fa aure ba jin daɗi ba ne. Wallahi ba jin daɗi ba ne.
Wahala ne?
A'a, ba wahala ba ne.
To me?
Ibada ce. Kuma ibada ba wani abu, aljanna tana da wahala. Kin fahimta? Da yawa za ki ga 'yan mata, ni dan ko yanzu idan kamar ana bikin yarinya tana ƙunshi ana rawa, wallahi tausayin ta nake.
Haka har duk wanda ya shiga.
Kin fahimta? Ba wai dadewa ne ina da aure ba, amma fa idan kana shiga ne Allah yake ɗaukan wannan ƙaddarar taka.
Rayuwar take canzawa. A ɗora maka.
Eh, saboda kamar zai tafi ma a ƙaddara. Sannan kuma aljanna ce tana da wahalar nema. Ba daɗi ne aure ne ba shi da shi ba, amma a cikin wata ɗaya daɗin nan bai fi ki same shi sau biyu sau uku ba a wata. Saboda Kai, ai na fim ya fi daɗi.
Duk abin da muke gani a fina-finai ana haskawa, duk littattafa, duk kuma irin soyayyar da zaki ga an ɗauka ana shekara da shekaru ana yi.
Ai wannan gaskiya na fim, da a ce na fim ɗin ake yi da littattafai.
Malam ne ko zaka taya mu ana?
Ko da yaushe shi aure ibada ce babba wadda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce a yi ta. In za ki duba ki gani, duk wani yare ko addini da mutum yake a duniya, ko da dabba ce, an fi son a ce ta zo ta sunnar aure. Saboda me? Ya fi daɗi. Musamman yanayin yadda muka tsinci kanmu a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Shi aure fa ba a ƙyale-ƙyale ba ne aure. Aure ibada ne. Haka Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗa.
Me yasa aka fi soyayya kafin a yi aure? Me yasa aka shiga gidan auren tebul yake canjawa?
To ai ita soyayya wata A'a.
Gunduran juna ake yi?
A'a. Wani abu ne mutane da yawa suka jahilta a ciki, amma ni a wajena ba jahilci ba ne. So daban, ƙauna daban, sha'awa daban.
To wanne kake ga ake yanzu?
Sha'awa ake yi. Shi isa aka samu matsaloli da yawa a gidajen aurenmu. Kuma sha'awan nan ita ake bawa soyayyar gabaki ɗaya.
Tsayan tambaye ka do Allah, kamun mu shiga ma ban ma shiga maudu'in batiza ta baka lashe muke.
Na'am.
Shin ta yaya mace za ta bambance wanda ya zo wajenta da so da ƙauna da kuma sha'awa?
To.
Shin shi ta yaya namiji zai bambance macen da budurwar da take son shi, son shi take, ƙaunar shi take, ko kuma sha'awarsa take? Hajiya Khadija, mata na sha'awa, na aure don sha'awa?
Ito gaskiya sai kika juya akala abin da wani abu. Wasu suna yi don sha'awa, amma yanzu gaskiya kwata-kwata ba aure suke yi don sha'awa ba. Suna yin sa ne da yawanci don biyan buƙata.
A ce na yi auren kamar yadda wannan ta turo.
A ce na yi auren, bayan kuma na yi aure, musamman a yi haƙuri, mu 'ya'yan wa'yanda za mu ce ba su da shi gaba ɗaya, iyayen mu duk rufin asiri ne da su, amma suna da tarbiyya. To za ki ga cewar ita yarinya sai ta halakanta kanta da cewa fa sai ta auri mai kuɗi.
Okay. Ai to baki sani ba.
Na'am.
Wai in ka sha wahala ne kana so ka ji daɗi, akwai aibu a haka? Ai ba mata da yawa na sha ji suna cewa ai ba laifi ba ne mace ta ce tana son mai kuɗi.
Babu laifi, amma kuma ni abin da na ɗauka a rayuwa shi fa duk abin da Allah ya tsara maka.
Ku samu tare ya kawo wata ta ci?
Yauwa, kawai dai misali, ai kamar yadda kika yi tambayar su, me yasa 'ya'yan na ƙasan za su ce dole sai sun auri 'ya'yan masu da shi?
Eh?
Akwai wani abu in dai Allah ya fa zaki aure shi, zaki aure shi, ba sai kin bi hanyoyin da sai kin zo kin kauce kin faɗa rayuwarki.
Yana da aibu, Malam Unique, mace ta ce tana son mai kuɗi don ta huta?
Ba aibu ba ne, saboda shi aure da muka ɗauka ga baki ɗaya ibada ne. Kar ku manta fa, lokacin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ga baki ɗaya ya aiko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga baki ɗaya, akwai masu kuɗi, akwai mawadata, amma me shi ba shi da kuɗin amma yana da wadatar zuci. Hatta kai ta kawo a lokacin nan suke kiransa Al'amin. Kuma ta kai ta kawo a lokacin Nana Khadija ta kirawo shi ta ce ya zo.
Saboda ɗabi'unsa da kyawawan halayyarsa da irin mu'ujiza ko me ake cewa
Yawwa, ta ce ya zo.
Haka ne.
da yake da shi da gaskiya da riƙon amana, yana ga shi sa aka samu
Sosai ma. Yawwa, sosai. Ta inviting ɗin shi ya zo su yi kasuwanci. Kun ga ita billionaire ce.
Sosai.
Kuma zuwanta addinin Musulunci ya ƙarfafa addini ga baki ɗaya, ta ba da gudunmawa da yawa.
Ya taimaka wa bunƙasa addinin.
Amma me za ku duba ku gani, ta ƙarƙashin yaronta Maisara ga baki ɗaya ta ba da dukiyarta da ita da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka je suka fara kasuwanci. Me ya faru? Dukiyar ce ta bunƙasa, suka zama billionaires ga baki ɗaya tare da su ga baki ɗaya. Ba haramun ba ne mace sosai ma.
Mace ta ce tana neman mai kuɗi kai tsaye?
Sosai ma, ba haramun ba ne, saboda me? Baiwa ce da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi mata.
Bari mu je hutun rabin lokaci, ban tare numfashinka ba. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci a karo na farko. Ba mu ma fara shirin ba har lokacin hutu yayi. Idan muka dawo za mu ɗora daga yanda muka tsaya, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kaɗan yanzu kika riske mu, Hajiya Khadija da Malam Unique su muke tattauna tare da su a wannan teburi. Sai ku biyo mu don jin yadda tattaunawar mu za ta kasance. Malam, barkanmu da dawowa.
To, assalamu alaikum.
Duk da ba mu dire daga Khadija, ba mu dire daga Yawwa, abin da muka tafi ba, amma kai tsaye zan baki dama mu fara kai tsaye a cikin shirin da muka muka ce za mu shigo mu tattauna a kai.
Daga teaser da ake ba. To, Allah ya ba mu sa'a.
Wato batu na tarbiyya, mun yi ta maganganu, mu ce wannan, mu ce wannan, mu ce wannan, har Allah ya sa muka ce to dai duk da dama mun tattauna a bayan fage kamun mu shigo sosai, mun san me za mu yi, amma akwai options da yawa. To sai muka ce to bari mu ɗauki waɗannan, wala Allah a dace. Amma wasu in suka gan ku za su ce to su fa wa'annan ba shekarun da data ne da su har suka kai 40, 60, 70 ɗin da za su ce wai to. Amma kuma a layi halin tarbiyyan tun daga kanmu ya ƙasa da mu yake farawa. Tunda ina ga in duka za mu yadda akwai gudunmawa da rashin tarbiyya sosai ta bayar a wajen taɓarɓarewan ba kaɗai zamantakewar aure ba, duka zamantakewar rayuwa da kuma yadda tarbiyyar ma take kasancewa. Malam Sama'ila, in zan baka dama, ga mai fili aka ce ga doki saura su kuwa ko?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Amma fa kakka mana wa'azi, gaskiyar magana.
Bismillahir rahmanir rahim. To ai Hajiya Aisha, wannan fage naki da aka ce zamantakewa ya ƙunshi komai.
Wa'azi ne?
Shi wa'azi, me kalmar wa'azi take nufi?
Faɗakarwa.
Me ake yi a nan wajen?
Eh to, da kowanne sigarsa.
Faɗakarwa ne.
To shi yasa to mu abin da muke kira a nan wajen, a part of tarbiyya da muke magana ta zamantakewar rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Na farko, kamar inda kowa ya sani da kuma wanda bai sani ba, a duk lokacin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da 'ya'ya, suna da haƙƙi a kanka, su kai ma kana da haƙƙi a kansu. Babban haƙƙin da yake kanka a matsayinka na uba na farko shine duk yanda za ka yi, duk rintsi da za ka yi, in ka tashi yin aure ka neman mata, ka nemar wa 'ya'yanka uwa ta gari. Haka zalika ita ma matar, duk rintsi duk wahala, ta yi ƙoƙari ta nemar wa kanta miji na gari. To saɓanin da muke samu a yanzu a cikin al'umma kenan, shi isa muke samun naƙasu da yawa.
Wato tun daga nema Abin yake yawanci kwaɗayi, kamar yadda ɗazu Khadija ta faɗa, da neman watakila mai kuɗi wanda ba aibu ba ne in ji ka, da dai sauran abibaɗe da za su iya shigowa, su suke taka rawa wajen tun daga nemo matar da zaka aura.
Yake ɓaci ba. Sosai ma. Na'am. Tabbas.
Idan kai rashin sa'a kuma matar da ka samu ta aure ka ne saboda kuɗi, kana ga ba za a haifar da zamantakewa, kana ga ba za a haifar da tarbiyya mai kyau ma yaran da aka haifa ba kenan?
Gaskiya za a samu kuskure sosai, saboda shi kuɗi dattin duniya ne, kuma yana bayuwa ne akan abubuwa da yawa waɗanda suke sa mutum ya hau wani layin da ba shi Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora shi a kai ba.
Gaskiya.
In za ki duba ki gani, shi kuɗi ga baki ɗaya an riga an sa shi ne a jikin zuciyar mutum, an maƙala shi wani kamar wani magnet ne.
Wai makala?
Eh, daga Allah ne ya zo.
Shi dai Allah dai duk shi yake sa mana komai.
To shi ne ai. To kuma dole sai da kuɗi za a rayu, kuma komai ya zama sai da kuɗi. To abin da yake bayuwa, za ki gani ko da a ce a yanzu ta Allah ce ta riske ka baka da kuɗi, kana shan wahala. 'Yan uwan ma ƙyamatarka suke yi. Za ki ji suna wani furti mara daɗi, farar gawa ce ko baƙar gawa ce.
In baka da kuɗi?
In baka da kuɗin.
Har an zo wajen?
Sosai.
Bayan ka mutum ma an wuce, babinka ya ƙare.
Sosai. Sosai, saboda me? In farar gawa ce za a je a ci a sha, a more, a ji daɗi.
A ci kaji, a
Ruwan ma ba za a sha irin namu yawwa, Sai na gora.
na ruwa na leda ba, sai na gora.
In baƙar gawa ce ba a
Ko ɗan tent ɗin nan ba za a kafa a inuwa ba, a rana za a zauna a ɗan nemi inuwa.
Wallahi ba za a yi ba. Sosai. Ba za a yi ba.
Eh, yanzu na gane inda ka dosa.
Saboda ba na taɓa mantawa, akwai wani bawan Allah yana da kuɗi sosai. 'Yan uwansa gaba ɗaya gudarsa suka yi.
Saboda me?
Saboda me? Kuɗaɗen da yake da shi ya hana su ci, kuma wasu ma ba sa ci, shi kaɗai yake cin kuɗinsa.
Kaɗai yake.
'Ya'yan ma iyalin baya iya wadatar da su.
Suna ta Allah Allah ya mutu. Sai ya mutu.
Ƙoƙari suke ya mutu.
Ah, Allah.
Shi kuma da ya fuskanta ga baki ɗaya kowace mace da za ta shigo gidan nan kwaɗayinta wannan kuɗin take.
Don kuɗin shi take
Kuma mu mata iyayenmu, don Allah ku yi haƙuri. Mutane da yawa a mata suna tunanin namiji shi zai riga su mutuwa, su ba za su mutu ba.
Kuma ba lalle ba ne.
Kuma ba haka ba ne a rayuwa. Dole wajibi ne a duk lokacin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da mace, sai ka yi ƙoƙari ka yi yaya za a yi ka gina mata rayuwa mai kyau, ka gina wa 'ya'yanka rayuwa mai kyau. Dole za ka samu nasara.
Khadija, ni da ke mun fi minti 3 muna sauraron sa.
Sosai.
Ina ta so in katse shi ko ki katse mana shi yadda kike kusa da shi.
A ai shiru ne ka kin san wa'azi ne, sai ka tsaya ka je mu ji ta ina za mu tare shi, kan malamai su ce mun ce.
Ba su ce ba da yardar Allah.
To Allah ya sa.
Ina jinki, batu na tarbiyya.
Tarbiyya.
Kamar yadda na faɗa, musamman ta wajen uwa wadda take shekarunki, wanda in tana kallon mu za ta iya relating da dukkanin abin da za ki faɗa.
Ai kamar yadda kika ce, mu ba mu kai matakin iyaye ko a ce za a ce ga an yi magana tarbiyya, amma mu ma gashi har yanzu za a iya cewa za a koya mana. To amma alhamdulillah, yanzu yadda ake cikin rayuwa ga baki ɗaya, ilimi ya yawaita.
Sosai.
Yaron ki dan shekara 3 ma wallahi sai ya baki ilimi.
Sosai ma.
Kin fahimta?
Sosai.
Saboda kamar yadda na gaya miki, tafiya fa ta tafi, sai dai kawai Allah ya sa mu cika da imani. Ni wani abu da yake ci min tuwo a ƙwarya kuma na gani, musamman 'ya'ya mata matasa, musamman 'yan mata yanzu, za ki ga yarinya ce an ce ana miki tarbiyya, amma kina tare da irin kamar wayoyi na 15 Max take ko Pro Max, ni ba ma sanin su nake ba.
Gaskiya kin huta.
To kuma wajen wata za a ce miliyan 1, wata za a ce 200,000 da something. Mahaifinki wallahi bai da abin da zai ci. Amma abin da yake min ciwo, wasu iyayen a'a musu uzuri kaɗan, ba su da cikakken irin ilimi na yanzu. Amma ko da ba ilimi, ai kina da makota, kuma dole a family ɗin nan naku akwai wanda ya yi ilimi. Dan me za a baki da wannan waya? Ni na faɗa na ƙara faɗa, idan ana maka tarbiyya, waye ka miki wannan waya? Ni gan nake duk wanda zai zo ya wa 'yata kyautar irin wa'annan wayoyi ko abin da ya fi gaskiya, to watakila sura sati 2 aure, ko kuma ni na ma fi son idan an shiga gidan.
Ya kamata an san shi a gida.
Amma sai ki ga mu iyaye mata yawanci mun fi son 'ya'yanmu Allah ya haɗa su da masu irin wannan.
Ya bata.
Ba wai na ce suna yi ba ne, amma fa yawanci ana yi din. Ita gaskiya in ta so ka faɗa, duk abin da ya wuce 500, 1,000, 2,000, ya tafi har miliyan 1, 100,000 da wani abu, to akwai lauje cikin naɗi.
Kina ga idan kyautar saurayi ya wuce 500, 1,000, ke kina ga akwai wani abu dole a ciki? Haba baiwar Allah.
A'a, akwai waɗanda za su maka dan Allah.
Ɗari biyar?
To ai a taƙaice ni a nawa dai.
Kalar zalen kalar yadin kike so ki ce?
Yauwa, shine ni ba na ɗaukan wannan tarbiyyar da zaki ga, amma su iyayen suna munna, ai yau 'yata wance tana tare da waya kaza.
Balle ma aka ce gidan mata uku ne da kishiyoyi, zaki so ki ta zama star.
To. To. Ta zama. Yanzu wala ko ba ma gidan kishiyoyin ba, za ki ga a family aike idan kin je da yarki yau fa wayar kaza take riƙewa, kuma kina Murna cewa kina mata tarbiyya.
Kina bragging. Tana da
Wani sa'in iyaye maza suna ƙoƙari, amma mu mata za ki ga yawanci mun fi ƙarfin su. Ni akwai mahaifin da na gani yana faɗa, bai ma san sunan irin wayar ba, yana ke wance waye baki wannan wayar? Amma uwar cewa take Allah ya kawo mana arziki gida, kai shikenan, saboda tunda na aure ka dan wake muke ci da kaza kaza, yarinya shikenan Allah ya kawo mata mai kuɗi ko wani abu. To ina tarbiyya ana? Biki binciken ina yarki take samuwa ba, kuma sai an zo an mata da na sani ko wani abu, a zo kafafen yada labarai a an wa 'yata kaza, an wa 'yata. Ni da gaskiya a nan ban ga tarbiyya ba irin wannan al'amari. Duk da Ismail kin ga ya faɗa, ya ce daman tarbiyya daga gida take.
Tun daga neman auren, tun daga uwar ne ba ɗauko mai kyau.
To me yasa? Yauwa, ni wallahi ina so iyaye, mace fa dole sai ka tarbiyyantar da ita. Ɗa namiji ai daman an faɗa, an ka haife shi, in ma ka sake shi duk inda zai je, kamar yadda aka faɗa wasu suke cewa ado ne, duk da shi ma ba ado ba ne, amma fa ya mace ta zama kamar zuciyarki.
Ba ado bane. Tana da fragile ne.
Ni a ɓangare na ba zan saki 'yata ba, kuma ba zan yadda kai mata irin wa'annan kyaututtukan ba. Yau menene abin da kowane musulmi yake so ya je? Aikin hajji ko umara. To ni haka kawai ban san ka ba, zuwa ɗaya zuwa biyu, duk talauci na Ka ce na biya mata.
Ce na biya mata umara.
To ban ki ba in ka biya da ni, babarta da baban, in za mu tafi tare kuma tana kusa da ni, zan yadda.
An zo wajen.
Amma kin ga wannan kyauta ce mai kyau?
Ke ku kin so kanki da yawa.
Gaskiya ba zan yadda ba.
Gaskiya ne.
Ba tarbiyya ne dai a nan.
Malam Ismail, ka ji abin da Khadija ta ce.
Eh, Khadija ta faɗa da abin da yawa.
An yi nisa.
Yawwa.
Amma bar karanta har an je.
Yawwa, na farko akwai a yanzu, a zamanin yanzu akwai wa'anda ba su cancanta masu zama iyaye ba.
Yana da kyau ta fuskan da ta ma Eh, na yarda da kai 100%. Bari mu je hutun rabu lokaci, ya haƙuri sai an dawo kanka, harara ta ma yake yi.
Saboda
Masu kallo, za mu sake komawa hutu a karo na biyu, idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallo, barkanmu da dawowa kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, zan mai da ku hannun Malam Ismaila domin mu ci gaba. Ni ba Efizi ba, me ma sunan dan Allah?
Unique.
Unique.
To ai abin da za ki faɗa, Aisha, abin da yake faruwa a yanzu, akwai wa'anda ba su cancanta su zama iyaye ba.
Haka kace. Amma buɗa mana abu.
Yawwa, mahallin shahid din haka, ba su san hakkin kansu da kansu ba, balle kuma 'ya'yansu, balle kuma su iyalan nasu ga baki ɗaya. Na farko za ki duba ki gani, tuntuni an faɗa an ce charity beginning at home, ko ba haka ba?
At home,
Kuma dole ne, a wajibi ne a matsayinka na magidanci sai ka koya ɗanka abu uku.
To.
Abu uku shine ka koya mishi san Allah da manzansa da kuma ahalinsa. Sannan kuma Ahalinsa, 'ya'yansa.
Me ahalinsa?
Sannan kuma ka koya masa san Alkur'ani mai girma.
Sosai.
Mahallin shahid din haka, in ka koya ɗanka wa'annan abubuwan guda uku, su ne za su yi control ɗin shi a rayuwa.
uku. Duk inda ya je wata za su yi guiding ɗin shi. Gaskiya ne.
Duk abin da zai aikata, in ya tuna girman Allah, Allah ɗaya ne, zai ji tsoro.
Wallahi.
Sannan kuma zai duba ya ga Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan abu.
Ga irin rayuwar da ya yi, ga irin
Kin gane? Sannan kuma wancan Kur'anin da aka sauka wa Annabi shi zai masa hukunci.
zai karanta da shi sosai ma.
To tafiyarsa za ta tafi a tsani mai kyau.
Ko dai ina zai je zaka ga duk inda da zai yi zai dawo da shi kan hanya.
Yawwa. Sosai. Sannan kuma na biyu aka ce sai ya yi hali guda uku a rayuwarsa, sai kuma an masa bakwai bakwai so uku zai rayu.
To yayi ne su kuma?
Na farko, halin dabbobi guda uku da zai yi a rayuwarsa.
Shi dan adam ne?
Dole.
Shi yaro ko babba ko wane ne?
Kowaye ma, hatta ni Ismail da nake magana, na yi halin dabbobi guda uku.
Ka wuce ko kana kai?
Na wuce.
To alhamdulillah.
To kin gane? To dole aka ce ɗanka sai kai masa bakwai bakwai so uku zai rayu.
Mu fara na dabbobin.
Ko?
Sannan a cikin bakwai bakwai sau uku zai yi halin dabbobi guda ukun a ciki.
Na dabbobi ya
Amma tun yana yaro ko?
Ai growing zai yi har ya girma.
Goyi gaba gaba Ne ko? Shi ya wuce, Allah ya taimake shi, Allah
Gaba gaba ne.
Mu ma duk mun wuce.
sa mu ma mun wuce.
To shine maganar da muke a nan wajen. Na farko, bakwai ta ɗaya da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa aka halicci yaro har ya zo duniya, zai yi halin kare ne sabo. Ba wanda ya sani sai yan uwansa, sai wanda zai goya shi, sai wanda zai bashi alewa, sai wanda zai bashi wani abu wanda zai inganta masa rayuwa har zuwa shekara 7. Yana shiga shekara 8 zai shiga barna, halin biri kenan, barna. Manzon Allah ya ce ka janyo shi a jikinka, ka tarbiyyance shi. In bai sallah ba ka dake shi, in bai je makaranta ba ka dake shi, in yayi wani abu.
Daga bakwai? Daga 8 kenan?
Eh, daga 8 har zuwa shekara 14 tarbiyya za ka ba shi yana jikinka.
Sorry,
Bakwai ta farko ka koya masa soyayya. Za ka dake shi, zai yi kuka, zai waye, amma za ka kama shi ka rarrashe shi saboda ya saba da kai, halin kare.
Soyayya ne.
Kin gane? Yana tafiya bakwai yawwa, yana tafiya bakwai ta uku shine adolescent period, shine gabar da tafi kowace hatsari a rayuwa.
Mu je a gurguje saboda mu ƙarar da su. Ƙwarai, na yarda da kai.
A cikin bakwai ta ukun nan da ya shiga, dole sai ka kula da abu uku uku, musamman mace, musamman namiji. A kodayaushe abin da mutane ba sa dubawa ake samun matsaloli, kamar inda Malama Khadija take faɗa, a ɓangaren mata ake samun a gansu da manyan abubuwa a tattare da su wa'anda ba a iya control ɗinsu.
Khadija ta ce.
Tun daga wannan bakon aka saki layi. A duk lokacin da mace ko namiji suka riga suka shiga wannan system ɗin suka balaga, wajibi ne aka ce ka janyo su su zama abokananka. Shi yasa za ki ga ko da auren dole za a yi wa yarinya, in ta haura shekara 18, 19, ta tafi 20, tana haura 21 ta tsallake za ta iya zama, amma 17, 18 za ta iya bijirewa.
Za ta iya, in an kai ta mata gudu.
Kin gane? Saboda me? A lokacin tana cikin adolescent period.
A lokacin tana peak ɗinta.
Shi yasa aka ce ka duba abubuwa guda uku da za su bayyana a tattare da ita. Na farko, malamai suke faɗa suna magana, na farko akwai al'ada. Al'ada ta ƙarshe ce ma a ciki. Na farko shine muryarsu za ta canja kuma ƙirjinsu zai Yawwa.
Na matan ma muryarsu na canzawa, Khadija?
Eh, sosai.
Na ɗauka maza ne.
Na ɗauka maza
Maza ma su ma muryarsu tana canjawa.
Zaƙi ta mata take ƙarawa kenan.
Muryarsu
wataƙila.
Yawwa, eh, gaskiya.
da Karismarsu ta jikinsu ga baki ɗaya zai tsiro, komai ya bayyana. Lokacin da wa'annan abubuwan suka bayyana a tattare da su ga baki ɗaya, ana so yarki ta zama very close da ke. Shi isa aka ce a addinance ma, in zanin gadon ta fari ne, a zanin gadon ta ya koma fari ko fari ko Yawwa.
Saboda kina saka ido kina ga kai wannan karatu akwai daɗi, Khadija.
Gaskiya kamar kan a daina.
A sa fari saboda me? Jinin al'ada zai bayyana a tattare da ita. Tun da isar wannan jinin a tattare, duk wani hukunci na Allah ya kama ta. Ki janyo ta, ki janyo ta, ki koya mata abubuwan da ya dace na addini.
Wallahi hukunci ya hau
In kuma ba za ki iya ba, ki kai ta makarantar da za a koya mata. Saɓanin namiji, shi kuma gabaki ɗaya da aka tashi gabaki ɗaya, in muryarsa ta fashe, gashin mara ya fito masa, gashin hammata ya fito masa, aka ce ya samu ƙarfi a jikinsa, aka ce babansa ya janyo shi ya zama abokinsa.
To me yasa ma ba za ki Abokinsa.
Duk inda zai je a rayuwa tare da shi zai je, kafarsa kafarsa za su ringa tafiya. Shine za ki ga yaro ya tsallake wannan matakin, bai samu matsala da yawa a rayuwarsa ba. Amma Ya zama amininsa.
Saboda babansa ya zama amini.
Yanzu a zamanin nan da muka shiga, kowace yarinya tana samun katuwar waya, yaro yana samun mahaukatan kuɗi, babansa bai sani ba. Ta dalilin can ne da a ce kana tare da shi a tare, duk wani motsinsa, ko hannu ya kaɗa, Aisha, za ki san me yaron nan yake nufi.
Rashin wannan matsan.
Yarinyar nan ko me ta yi, za ki gane me take nufi.
Me take nufi, inda kin matse ta, haske sun canza zanin gado.
Amma kake manta fa, wani gata yanzu ake yi wa matan da maza, tunda addini ya kawo an ce a raba musu wajen kwanciya. Shi namiji a sa masa bakin zanin gado saboda zai yi mafarki da waye, ya balaga, ta nan za a gane.
Ita kuma mace aka ce a sa mata farin zanin gado saboda za ta yi period, za a ga jini ya bayyana a tattare da ita.
Ikon Eh, za a gane.
To in dai aka shiga wa'annan situation din, yaro namiji ya yi mafarki ya sadu da mace, mace ta yi mafarki ta sadu da namiji, akwai ƙura.
Duk za a gane.
Ba na katse ka ba.
Malama Khadija, Kar ki katse shi, dan Allah kar ki katse shi.
Da yin maganan matsi a'a. Ai ba katse shi ne, za a ci gaba. In kin ce ma a kwana ana ta yi, sai ce mai gurin.
Ai ni so ba ki gani ma kawai na zana ina sauraron sa.
Maganan matsi yayi.
Eh, matsi matsan ya.
Yawanci baba ya zamana yana tare da ɗansa. To wani abu da zai baki takaici, ai mu yanzu a iyaye mata, ni mata nake ɗauka saboda a cikinsu nake, kuma wallahi ina gani.
Ɓangaren.
Abin da baka gani ba bashi da amfani ka zo ka ce ma za ka faɗakar. Allah sai ya tambaye ka ko da zaman nan da muka yi ne. Yawanci ana matsin. Ai daman yanzu ci gaba ya zo wanda ya ma za ki ga ba wani kamar ƙarwa ce.
Iyaye ba sa yarda su nisa da ya.
Amma ni wannan ƙawancen na tsakanin uwa da ya, gwara gaskiya ni a nawa ba na so, kuma na san mutane da yawa da suke kallon mu za su ce tunda ba tarbiyyar suke musu ba.
Ba kya ma so. To ai mu kullum sai a ce iyaye su matse.
To ai idan an matsa, maimakon ki riƙa nuna mata kamar yadda Isma'ila zo, in al'ada ta zo miki, kin ga iyayenmu na da za su koya mana ko, amma yanzu yarinya ta gama ma browsing, ai ta san ma menene, sai dai kawai ta ce in ma fa ta ga dama, in ma ba ni kuɗin abin da zan sa in yi kaza.
Ya faɗa sai ki nuna masa akasin haka. A social media za ki koya.
In ma fa wata yarinya already saurayinta ya riga ya je ya gama da komai da za ta siya na wata watan nan da turarurruka.
San komai, ya siyo.
To ina tarbiyya? Ke kuma kina ta munna.
Wai to me ake ta tsoro ne a tarbiyyar nan, Khadija?
Kai. Kada yarinya ta lalace, musamman ya mace.
Wai ne lalacewan ne?
Lalata kwa shine ba kya hawa mota, yake tana da motar miliyan 2 ko miliyan 6 ma, ke kina fama kullum a Daidaita Sahu, wata ran ma in kin sauka sai an yi faɗa da ke akan ₦10.
Ƙwarai, zai iya yiwuwa.
Kin fahimta? Bata tsayar da mijin da za ta aura ba. Allah ya kiyaye shaye-shayen nan na zamani, neman mata.
Wallahi ana yi. Duka mata duka ana yi.
Musamman neman mata. A ɗayan biyu, idan kin ga yarinyar ki tana da irin wa'annan al'amuran, to ai yanzu an maida ma wai ki nemi ɗa namiji ba wani abu ba ne.
Ba a yayinsa.
Amma shi wannan, kamar yadda na gaya miki, ai mace in mace, to wannan ya fi mu idan kai inna lillahi dai.
Ai ba za a ce wani abu ba ne. To idan kika lalace, ina zuwa, idan kika lalace, end result din me zai haifar?
Mm, mm, mm.
Ki lalata wanda suke tare da ke, ki lalata 'ya'yanki, ko kuma dai iyakaran kanki zai tsaya, ki lalata al'umma gaba ɗaya.
Ai kin ga yawa, ai kamar yadda kika faɗa, ita mace fa idan ta gyara, aka ce kamar duk duniya, ni ba malama ba ce, an ce duk duniya ta yawwa, amma an eh eh an ce haka dai na ji wasu malaman sun an ce duk duniya ne.
An kalubalance mu, an ce mun ce wai duk duniya ne wannan ma. Sama'ila yana ta smiling.
To amma za ki ga cewa mun ja 'ya'yan nama a yanzu, sai an koma za ki ga mun ja 'ya'yan nama a jiki, amma wannan soyayyar ta ina za ki je fa yau mu ci kaza, shawarma nake son ci.
Unique collections. Amma jan nasu bai yi amfani ba. Wallahi haka ne, uwan ne duk za ta na ba da oda.
Ki gani kin saba da tuwonki, shi Allah ya kadarta shi zaki ci a duniya. Kika sani ko aljanna zaki tafi in kin mutu, amma ki ce da yake yau sai an ci shawarma.
To kuma wallahi sai a kin taɓa.
Kuma haka za ta ɗauki wanka ta tafi aje a siyo shawarman nan da sauransu. Kin fa siyar da rayuwar yake.
Khadija To Khadija, gashi kin ɗauko maganar shawarman nan, amma zan so in ji daga inda za a ɗora a shawarman nan, amma lokaci ya riga da ya halinsa.
To, to,
Malam Sama'ila ma fa bai gama mana wannan saɓi sabin nasa ba.
ina ya gama, ai shi lissafi ne tun daga tushe.
Daga bakwai bakwai a ɗebe bakwai a kawo uku a ɗora.
A kawo bakwai a tara da biyu ba.
Ilimi ne, mun gode ƙwarai da gudunmawarka da fatan waɗanda aka yi domin mu mun ji kuma za mu ɗauka.
Gaskiya kam. Mm. Amin.
Khadija, muna godiya. Allah mai da ku gida lafiya.
To amin ya Allah.
Masu kallo, sai wani makon Allah ya so. Ba abu da zan ce, mu riga da mun cinye lokacin, sai ku tara da mu a wani makon don jin me za mu zo muku da shi. Bisalam.
To masu kallo, barkamu da kasancewa a sashen fagen nishaɗi na shirin Gari Ya Waye. A yau muna tare da Hussein Ibrahim Adam Lafazi. Lafazi, barka da kasancewa a cikin shirin fagen nishaɗi.
Barkanmu dai.
Da me da me aka an tayo mana?
Da yawa ma.
To me za a yi mana a nan yau?
To zan fara, akwai waƙoƙi na nishaɗi da muka to muka da su.
To babu laifi, me sunan wadda za a fara?
Za mu fara da Haƙuri kenan.
Haƙuri.
Mm.
Bismillah.
Dukkan abin da kai wa haƙuri, hakkun gaba za ka samu tarin guzuri. Fatan da ne katare da zuciya mai ra'ayi da tausayin al'umma, hakan yana sa kima, haƙi na shi zan kama, bana biɗar in koma. Iran bure ke iya komai in ya so take zai yi ma, ba kwabo ko sisi, Na baya mayin gori. Shi ke da warraka ga sauƙi marakar da na bani na kama. Ka tsare ni cututtuka Allah na ranar da zan koma. Inda na tuno kake yi min sai in ji duk jiki ba girma. Sannu sannu takin girma, kuma haɗi gun nema, in rabo ya roka sama. Da hankali na ya za a yi in ga fita a ce da ni in barta. Ci gaban burika na za na biɗa gare ni ya cancanta. Na riga na bita, sai dai daɗin bita, ga ruwa na cikin buta. In yi alwala na yi sallah daɗa in gode wa mai duka. Sake ƙaran ka ƙara min in jurewa mai duka. In yayi sai take, guna ko baraki, sashi na sai shauki. Ba zai na bi ka da roƙo ba, kai dai riƙe naka. Wannan tsakaninka, ra'ayin ga ya bi ka, ka ɗaura a mizani, a taya ba tare ne, kai dai riko tsani. Dukkan abin da idanu suka hanga akwai nuni. Ɗan uwa banda mugunta take in kayo ta koma, haka bai sa kima a rayuwa da yawan dama. Idan kai da kyau ka sama, kai mai kira da ɗaudai majidai. Eh eh, ka san akwai yaƙi na masarai. Ka san gare mu ba ma san rai. A nema na samu, rabu ne yake bamu. Suna yi suna kinmu, wataran mu girbe da hannunmu. Tilas rabo in yaran sai zai zo ya same mu. Mai haƙuri, na ce mai haƙuri, ku yi haƙuri.
Haƙuri. Amma waƙar nan an mata bidiyo?
An kusa dai. Target kenan.
Waƙar ta yi daɗi da kyau.
Masha Allah.
Me waƙar mu ta gaba?
Eh, waƙar mu ta gaba muna da Yarda.
Yarda.
Yarda ba.
Yarda da amana.
Yawa ita ke.
Ka shirya?
Na shirya.
Yarda take riƙe maka soyayya, kina da mana zauna mu duba haƙƙin tarayya, shigo mafarki na.
Take riƙe maka soyayya, kana a dama na zauna mu kulla haƙƙin tarayya, shigo mafarki na.
Na tabbatar wasu kwai inganci.
Na yarda kai ka kai.
Kin ba ni zan riƙe ba lalace.
Saboda ba san kai.
Komai kice garan na sakar miki, kina suna na.
Komai a ce garan bana hau.
Na riƙe sarauniyar mata.
Ka zan mini ciko na dukkanin lissafi.
Daɗin amana ta.
Yarda ka bani yarda, na yarda take na shinge na.
Na take riƙe maka soyayya, kina da mana.
Zauna mu kulla haƙƙin tarayya, shigo mafarki na.
Ruhina yana kiran ki da tarayya.
Yarda ta mu tare kan jure danya.
Na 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 san gare ni komai na sama.
Ina ma ka ce da ni da ɗazo kama.
Eh, kunne yana jiye mini sautin ki.
Haɗi da aikina.
Ya da duka saƙon nan naki.
Abin da ke raina.
Ƙauna ki bani ƙauna ma kulla.
Na gane abin da ke yi min wahala.
Duba duba ki kulla muradina, farin cikin raina.
Hussein Lafazi. Barka da Malam Hussein.
Kare.
Wai Hausa suna cewa mai haƙuri yakan dafa dutse.
Gaskiya, har ya shanye ma.
Har ya shanye ruwan. Wannan waƙa taka ta Haƙuri ta ɗan taɓa ni kaɗan.
Gaskiya.
Amma me ma haƙuri?
To, haƙuri yana ɗaya daga cikin matakin nasara da dukkanin abin da ma kake yi A rayuwa.
a rayuwa. Sai ka yi haƙuri.
Gaskiya ne, sai ka yi haƙuri tukunna.
In mutum bai haƙuri fa?
To, zai ga bayan haƙurin.
Idan ina so na yadda da mutum, ya za a yi kawai na yadda da mutum?
Daga yanayin mu'amalar da ya zo ma da shi. Daga nan za ka fara gane ta yaya ma za ka yadda da shi ɗin. Gaskiya.
Babu wani abu kawai da zai mun da ji na yadda da shi sai mu'amala kawai? Ya bani kyautan kuɗaɗe mana, ba zan yadda da shi ba?
Eh, to ai Gaskiya ba yadda ba ce ma wannan. The face ma gaskiya ba yadda ba ce.
Hussein Ibrahim Lafazi, ga ka mawaƙi kuma ga ka makiɗi kuma jarumi ta wata fuskar, haka zalika kuma ɗalibi. Duka dai a nahiyar Afirka ko za mu ce ko kuma a Najeriya.
Gaskiya ne.
Ya aka tsinci kai a makaranta baya ga duk waɗannan waƙoƙi da ake da sauransu?
Gaskiya matakin makaranta na tsaya daga NCE ne. Daga nan kuma na koma kasuwa. Daga kasuwa kuma na fara harkokin nan na Yawa, na industry gaba ɗaya gaskiya.
Na industry. To, kiɗa, waƙa, acting da kasuwa, wanne ka fi so?
Gaskiya duk ina son su gaba ɗayansu, ba wanda zan ce ba na so.
Ba su yi ma yawa ba?
Gaskiya ba su yi yawa ba.
'Yan kallo ba su ce wannan lafazin ba cinye du ne?
A to, ai ba cinye duba a ciki ma akwai hanyoyin da kowa zai cin.
Ok. Ta yaya?
Gaskiya ne. Ta yanda ya danganta kace ta ɓangaren kiɗan. Ita waƙa gaba ɗaya akwai wanda zai zo ya ma kiɗa, akwai wanda zai ma mixing, akwai wanda zai ma recording. Gaba ɗaya duk a cikin waƙa ka gani. Sannan a cire ma ita. To kaga akwai hanyoyin da kowa zai ci abinci, ba lallai sai abu guda ɗaya ba gaba ɗaya.
Ok, idan mun fahimta dai wannan waƙar da za mu iya ji a minti 4, kusan mutum biyar ne suka zauna suka aikin ta bayan mawaƙi.
Gaskiya ne.
Kuma kowa yana samun abin da zai taɓa.
Kowa yana samu. Gaskiya ne.
Madalla.
Kowa yana samu.
Shekarar ka nawa a industry?
A industry na kai shekara 15.
15 years.
Gaskiya.
Daga ina ka fara?
Na fara tun daga Shai Plaza har ta kai ta kawo na je FCE, daga FCE na dawo Sharaɗa, daga Sharaɗa kuma Allah ya kawo ni Zoo Road.
Madalla. Ana ta gwagwarmaya harkar waƙa.
Gaskiya. Ana ta tashi, gaskiya ne.
Wace banda waƙon da ka mana performing a nan ta yadda da kuma Haƙuri.
Haƙuri. Gaskiya ne.
Akwai wasu waƙoƙinka da ka fi so a ranka?
Eh, akwai su.
Wanne da wanne ne?
Gaskiya. Akwai wata waƙa da na yi wadda na ce Ga Daddaɗan Labari.
Ga Daddaɗan Labari.
Yawwa, akwai kuma wata waƙa da na yi ta makaranta ce dai, wata rayuwa ce wadda na yi ta makaranta.
To, ga Daddaɗan Labari, ga rayuwar makaranta. Za ka iya tunawa kaɗan mana recalling ɗaya, kaɗan rera mana sadara ɗaya ko biyu?
Gaskiya ne. Zan iya. Wayyo Allah, ashe so haka yake ya risken ban shirya ba, ina zan sa raina.
Ka sa ran naka a cikin buhu kawai.
To ai ya zan ya kama na sa shi abun na ɗauke kayana. Sabida wata waƙa ce wadda na yi tun ina makaranta, mace ta zo ta ɗauke min hankali, ƙarshe ina nuna dai mai sauraro da mai kallo illar haɗa soyayya da karatu.
Ba sa haɗuwa?
Ba sa haɗuwa gaskiya.
Ta yaya?
Sai dai kai abu guda ɗaya. Ko kai karatun ko kai soyayya.
A to, ya kamata matasa wannan da su kake. Ko ka yi karatu ko ka yi soyayya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba a haɗa abu biyu a lokaci ɗaya?
Na Ai baya haɗuwa.
Duk ƙoƙarin mutum?
Gaskiya. Sabida idan ka gama ka yi wadda kake soyayya da ita, maybe tana bin ka ne domin wani abu da kake da shi a cikin makaranta. Wala kwakwalwarka, wala wani abu da za ta zo ta samu achieving na exam ɗinta. Daga lokacin da ta maybe ma da kun rabu ko department ɗin kuɗi shikenan da kun yauwa da an watse rayuwa kuma shikenan, kaga wannan soyayya ina ka ci ribata.
Kowa sai ya kama gaban shi. A tsawon shekara 15 ɗin da ka kasance a industry, su waye suka cicciɓa ka har ka kai matakin yanzu?
Gaskiya akwai su da dama. Wasu Gaskiya namijin ƙoƙari ina da D Malam Fage, ɗan Fage kenan, mawaƙin Lado.
Su waye suka yi namijin ƙoƙari?
Ina da Sharu Munzala Adakawa. Ina da Ukasha Mai Nasibi.
Shi
Wannan duk mutane ne da suka cicciɓa ka wanda ba za ka iya mantawa da su ba.
Gaskiya ne. Ina da Jaddagarko, ina da DJX da kuma Era Bankana.
Ok, duk wannan a industry suke?
Gaba ɗayansu ma cibiyoyin industry ne ma.
Ok, su ne ruhin industry gabaki ɗaya.
Gaskiya ne, Gaskiya ne.
Yanayin yadda aka cicciɓa ka ka je ga wani matsayi da kake kan teburin fagen nishaɗi, kai akwai waɗanda yanzu kake ƙoƙarin mentoring su ma su iya zama mawaka ko su zama wasu?
Gaskiya akwai su. Akwai wanda ma yanzu haka already suna ma wasu garin. Akwai wanda yana Yobe ma yanzu yana kiɗa, yana ci da kansa. Maybe abin da ya samu zai dan tura iyayensa ya dan ci abinci haka.
Masha Allah.
Wani yana Maiduguri.
Yanayi dai da al'umma suke kallon mawaka kamar wasu mutane ne wanda ba su san ma kansu ba, kawai kamar jobless ne kawai, is useless haka.
Da dama kuwa, gaskiya ne. Ga wanda ya ɗau kansa amma.
Ok, akwai waɗanda suke makamancin wannan rayuwa a industry?
Gaskiya akwai su. Akwai wanda shi mawaƙi ne, amma ba zai iya zuwa standard ya tsaya ma ya nemi kuɗi akan waƙar ba. Akwai abin da ya shigo da shi.
Kenan zai kasance to wannan ƙalubale ne ma ku mawaka ko kuma ƙalubale ne ma industry gabaki ɗaya?
Ga industry masu isa ake zagin mu wasu. Za ga wani Gaskiya sosai.
Ok, ana zagin mawaka?
Sabida wani ba mawaƙin ba ne ba, amma ya shigo cikinmu, maybe yana danganta kanka da wani babban mawaƙin da ya san shi, na san shi. Maybe babba ne, yarinya za ta zo gunsa, ya je gun Usainin dan kusan gaisa, shi bai san komai ba, ya san dai sun zo, amma wane ya zo gun wancan Breaker sun gaisa, a wane to ai ta ji wannan har ya kai alakar da zai iya zuwa ya tadda mawaƙi, tunda idan kai baka san shi ba, kafin ka gan shi aiki ne, zai zama ma kamar yana wata duniya, kafin ka nemi wayarin ɗin da za ka gan shi aiki ne. Amma so da ka zo da ita ka gani ka yi wannan amfani da dama, already kun je can sabga ku, wani abin ya zo kuma an ƙara ɓarɓarewa, ana ta kiran.
Wannan makamanciyar rayuwar nan kenan tana faruwa a industry.
Sosai.
Kuma ƙalubale ne ma waɗanda ma suke sha bari mu zo mu ga mawaki ko bari mu zo mu ga wani ɗan fim bayan sun san ba su da contact da shi.
Ka ga maganar ta zo kenan. Alhamdulillah, zai ce maka ai ko kuɗinta ko kuma wani abu da yake nema a gunta, to ko yaya zai samu ya san yadda zai je haɗa ta da wannan. Already wasu ma ba lallai su samu su haɗa ta ba.
A matsayin kutuku na mawaka da kuke tare da waɗannan jarumai, wani ƙoƙari kuke yi don ganin kun wayar da kan al'umma sun fahimci irin illolin da ake shigo ma da ku 'yan industry bayan kuma ba halayya ku bace ba?
Gaskiya muna yi.
Kamar ta ina?
Lokacin da aka ce kaga ni yanzu zan iya cewa Kawu Ɗan Sarki abokina ne kuma yaro na ne. Ba zan iya cewa da yaro ba, aboki ne, saboda duk wanda ya san na industry da shi ya san cewa abokina ne sosai kuma muna tare.
Kawu Ɗan Sarki.
Gaskiya wanda aka kira da Kawu Ɗan Sarki mai ingallo da zan ce ko
So, da kai magana shi masu ga kuna dan kama.
Gaskiya ne. To ai yanayin ma'amala wadda zan ce maka, kamar yadda zan shiga gidanmu in yi wanka in ci abinci, haka zan yi a gidansu. So amma idan mace ta zo take ce maka, "Wane, dan Allah ya za a ka haɗa ni da wannan?" Duk Samisu Breaker nan duk tare aka taso. Su Isa a yi gaskiya.
Madalla. Matasan da suke son su shiga harkar, wace shawara za ka iya ba su dan ganin su iya zama mawaka na gari kuma wanda su zama allon kwaikwayo ma rayuwa?
Yawwa. Gaskiya ina ba su shawara da wani abu guda ɗaya: su riƙe amana.
Amana.
Da gaskiya.
Da gaskiya.
Abin da ya kawo ka za kake nema ka kai wannan matakin kujerar, ya kasance yana ranka ne. Duk abin da zai ɗauko maka na ci gaba, wani aboki ne, wata ƙawa ce, in dai alkhairi ne ta zo ma da shi, ta taya ka ku tafi.
Madalla.
Duk abin da aka ce ba shi ba ne ba ya gota wannan, ka rabu da ita, sabida ko shi
Ka fuskanci abin da kake a industry.
Yauwa, abin da ka shigo da shi industry, in dai ka tabbatar ka samu layin da za ka tafi, to bi shi. Kakka sake wani ko aboki ko kawa ta zo ta ɗauke ka cewa wani abun da ya dan saukar da kai daga layi. Tana saukar da kai fa, ita ma ta tafi, ta nema hanyar ta, ba za ta sai dai ku haɗu a can ƙasan. Kaga kai baka je ba, ita ma
Ita ma bata je ba, kaga an yi batan bata tantan ake cewa an yi ba a yi ba.
To, an yi ba a yi ba kenan. An yi ba a yi ba.
To, madalla.
To wannan shawarar da nake nema ga abokanan da suke ciki kuma wanda kuma suke shigowa.
Mutum ya riƙe gaskiya da amana.
Gaskiya ne, Da ya san kuma ina ya dosa, inda zai tafi.
To madalla, duka duka na ga magana tamu tana da yawa, amma duka duka nan za mu dan karkare tattaunawar mu da Hussein Ibrahim Lafazi, wanda ya kasance mawaki kuma makiɗi sannan jarumi a masana'antar Kannywood.
Gaskiya.
Mun ji Abubuwan da ya ba da shawara, musamman ma matasa masu ƙoƙarin tasowa don su shiga harkan waƙa ko fim ko wani abu mai kama da haka. A nan za mu yi sallama da masu kallo. Idan Allah ya kai mu wani makon, za ku ga wani bako za mu zo muku da shi don mu nishaɗantar da ku. Mu kasance a wani makon idan Allah ya kai mu.